A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wan nazzil minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a yau da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah, ga mu ɗauke da wani sirri mai girma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri mai abin mamaki da abin al'ajabi. Amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, to ka danna mana alaman subscribing, sannan ka danna alaman like a wannan bidiyo, sannan ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala, a wannan sirri magani ne na waraka ga kowace irin rashin lafiya, ko sihiri ko mayu ko dai rashin lafiya daga Allah. Kowace irin rashin lafiya ne, in dai an yi amfani da wannan magani, to za a samu waraka da izinin Allah lallai insha Allahu. Wannan sirri daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka 'yan uwa, muna muku fatan alkhairi, muna muku barka da shan ruwa, muna muku barka da wannan wata mai albarka. Allah ya karɓi ibadunmu, amin amin. To bayan haka 'yan uwa, a gashi wannan sirri kamar haka: ga wanda ya kamu da rashin lafiya, ko wani ɗan uwansa, ko wani babansa ko ƙaninsa ko wani dai ɗan uwansa, to a yi ƙoƙari a yi amfani da wannan magani domin za a samu waraka da izinin Allah. Domin duk sirrin da aka ci daga manzon Allah yake, to ka yi ƙoƙari kawai ka yi amfani da shi, insha Allahu ta'ala za a samu waraka da izinin Allah. Kuma ɗan uwa a gwada yin amfani da shi, za a tabbatar da haka
insha Allahu ta'ala. To da fari bayanin sirrin shine kamar haka. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, man kana bihi maridu, wanda ya kamu da rashin lafiya, falyaqra'u alal ma'i, sai ya karanta akan ruwa ɗahirin masu tsarki, fatihatul kitabi, fatihatul kitabi, wa ayatul kursiyu da ayatul kursiyu, sab'a maratan, a ƙafa bakwai kenan, wa mu'awwizaini da qul a'udhu birabbin nasi da birabbil falaki, ihda wa saba'ina maratan, waton 71 kenan. Insha Allahu ta'ala. Wa yashrabu ala riqi salasa ayyami, sai ya sha na tsawon kwana 3. Fa Allahu ta'ala min kulli bala'i, Allah zai ba shi lafiya akan kowace irin lalura na rashin lafiya kenan. To saboda haka insha Allahu ‘yan uwa, sai a ɗauki wannan a yi amfani da shi, insha Allahu za a samu biyan buƙata, za a warke da izinin Allah. Saboda haka nan za mu dakata. Kada a manta da danna subscribing, kada a manta da danna liking, sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala nan za mu dakata, kuma sai Allah ya ƙara dawo da mu ɗauke da wani sirri kuma mai albarka. Da haka muke cewa ma'assalam, sai Allah ya ƙara dawo da mu.